Bismillahir Rahmanir Rahim. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na Musan Sirrin Alkur'ani. Kamar yadda wancan karatu muka yi magana akan masail da muke yi akan kalmomi guda biyu. Da wancan mun yi uku, yau ma za mu yi magana akan abubuwa guda uku da suke zuwa a cikin Alkur'ani. Fa masalan, Alkur'ani ya zo da wannan, ya sake kawo wannan, ya sake kawo wannan kuma. Wannan ƙur'ani ya zo da asilmi, ya zo da me? Asalmi, ya zo da me? Asalami. A yawanci wa'annan gasu kalmomi ne, amma yawanci idan lugar Larabci ne bata cika rabewa ba, domin asilmi, asalami, asalmi kusan duk ɗaya ne, amma ƙur'ani ya kawo su duka, kuma kowanne yana da ma'anansa daban. Idan ƙur'ani ya yi magana akan wannan asilmi, yana magana, ana magana a wannan wajen musulunci ake magana, ma'ana katokan dukkan hududul Islam. Ya ayyuhal ladina amanu dukulu fi silmi kafa, ma'ana ana nufin dukkan hududul Islam da Allah ya shar'anta, kada kafa ɗaya na waje ɗaya na ciki, ma'ana a shiga duka. Amma wannan asalmi shi kuma ana magana shine a daidaita a zauna lafiya, amma ba da kaskanci ba. A daidaita a zauna lafiya, amma ba na kaskanci ba. Wa in janahu lis-salmi fajnah laha wa tawakkal ala Allah. Idan kafirai wuri yayi wuri suka zo suka ce ya Muhammad, ko suka zo suka samu musulmai suka ce mu fa abin da yayi wa, dan Allah ayi haƙuri a zauna lafiya, kar a sake taba kowa. Allah ya ce kar ka ce to sai an yaƙi, ka yadda kai ma ka karkata a zauna lafiya. Kaga musulmi bai ɗauka kaskanci a wajen ba, kafiri ne ya juta ya ce kai kowa ya ajiye makamin a zauna. Kaga wannan zaman lafiya amma ba na kaskanci ba. Amma wannan asalami a ina take ta kuma Qur'ani? Wa yulqu ilaykum salama, shine zaman lafiya na kaskanci. Shine kafirai suka da wuri yayi wuri suka ce kai, mun yadda za mu ba da haraji, za mu bi dokokinku wanda bai ci karo da addininmu ba, kun yadda za mu biya haraji a kasuwa a menene, mu zauna a ƙarƙashinku. Aka ce an yadda. Shine wa yulqu ilaykum salama. Kaga zaman lafiya ne amma sun karɓi kaskanci. Wannan kuma zaman lafiya ne, musulmi bai karɓi kaskanci ba, wannan kuma a shiga musulunci gaba ɗaya. Wa kullu hadha min asraril Qur'anil Karim, wallahu ta'ala a'lam.